Suke ɗaura zani a ƙirjinsu haka. Ta ce mafi yawa za ka je ka same su idan suna aikace-aikacen gidansu da iya wannan zani. Ta ce to kuma idan lokacin sallah ya sai dai kaga sun yi alula kawai. Idan sun yi alula sai kuma su ɗauko hijabi su saka sai su yi sallah. Ita tambayar ta, to ya hukuncin sallah da iya wannan ɗaurin zani ɗin? Ɗaurin zanin ya wadatar, ko namiji ne haka zai yi sallah da shi. An gane, namiji ba sai ya sa hijabi ba, ya ɗaura zanin zai yi masa sallah. Mun gane? Sannan ballantana mace a ta ɗaura har ta ɗauko hijabi ta sa, zai yi mata sallah hajiya, babu matsala. Ma ku fahimci wani abu ɗaya, ko iya hijabin kika saka bata ɗaura ƙirjin ba ma, ko iya hijabin ta sa ai ya rufe jikinta. Matukar hijabin hijabi ne very thick, yana da ɗan kauri haka, ba mai share-share ba ne, zai yi sallah. Mun fahimta? Kawai abin da ake buƙata a samu abin da zai rufe jiki. In ya rufe jiki, Allah zai karɓi sallah. Wannan shine, wallahu a'lam.